Fitsari kana tsaye, a farko dai an tsananta, an nuna hani game da yin fitsari alhali mutum yana tsaye. Shine babin da muka karanta satin da ya wuce a wancan lokacin. Sannan yau kuma za mu karanta game da sassautawa alhali mutum zai iya fitsari alhali yana tsaye. A wancan kuma hadisin ya hana, nan kuma za a samu sassauci game da wannan ruksa. Haddasana Hannadu Musarri qala, ya ce haddasana Waki'u ibn Jarrah anil Amash Sulaiman ibn Mihran an Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama an Huzaifah ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ata subata qaumin fabala alaiha qa'ima فأتيته بوضوء فذهبت لأتأخر عنه فدعاني حتى كنت عند عقبيه فتوضأ ومسح على خفيه. النبي صلى الله عليه وسلم حذيفة بن اليمان صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم, dukkan sirrukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajen Huzaifa bin Yaman. Annabi ya gaya mishi wane munafiki, wane munafiki, kuma ya san da wannan, kuma ba wanda ya gaya wa. To hatta Sayyidina Umar ya ce masa Huzaifa bin Yamani a cikin waɗanda na shugabantar nan da ba su shugabanci nan akwai munafukai a ciki? Ya ce a'a, wannan ba aiki na ba. Da ka shiga da ni akan hanyar shawara wannan daban, amma in gaya maka wane munafiki ka cire shi ba zan faɗa ba, ko kuma wane munafiki kada ka sa shi shugabanci, wannan ba aiki na ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mini wannan sirri ne tsakanina da annabi. Wa sai ya zamanto Sayyidina Umar ibn Khattab yana koyi da shi da Huzaifatun Yamani din. Idan mutum ya rasu sai ya tambaya, shin Huzaifatun Yaman ya je ta'aziyan wane ne, sallan wane nan ya je zana'izan wane? Idan an ce masa Huzaifatun Yaman yana wurin, sai Sayyidina Umar ya tashi ya je. Idan an ce masa baya wurin, Sayyidina Umar ba zai je ba. To wannan duka ba a kan cewa ya sanar da shi fa, yana koyi ne da abun da yake yi. To shi Huzaifatun Yaman ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ata su ba ta ƙauni, ya je wajen juji na mutane, fa bala alaiha, ya yi fusari a wannan jujin, qa'iman alhali yana tsaye, sai bawali a wuri. Fa ataituhu, sai na zo mishi biwabu'in ruwan alwala. Fa zahabtu, sai na tafi, li ata'akhkhara anhu, don in nisance shi. Fa da'ani, sai kira ni, yace ka zo kusa. Hatta kuntu, har na kasance inda ake baihi wajen diddigensa. Fa tawabba, ya alwala, wa masa ala kufahi, ya shafa akan kufi. Qala Abu Isa, shine Imamu Tirmizi, yace wa sami'tu al-Jaruda yaqulu sami'tu Waki'an yuhaddisu bi hadha al-hadith. Ya je Waki ibn Jarrah yana faɗan wannan hadisi anil Amash wajen Sulaiman ibn Mihran. Thumma qala Waki'u, yace haza hadith asahhu hadithu ruwiya an Nabi sallam fil masjid. Wannan hadisi shine yafi inganci hadisin da aka rawaito wajen Nabi sallam game da yin shafa a kan kufi. Don hadisai da yawa an rawaito wajen shafa a kan kufi, shi kuma yana ga wannan shi yafi inganci a wajensa akan hadisi na Mughiratu Shu'ba. Hadisin Mughiratu Shu'ba shi ma ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan kufi yawa na Mughira. Sai ya ce asahu, ya'ani yana nufi min hadisi Abi Mughira, game da yin shafa akan kufi wannan hadisi ya fi wancan. Shi yadda shi Waki'un Jarrah yake gani. Yawa Ba zai nuna maka wannan ya fifita hadisin wajen inganci ba, wannan akan ra'ayinsa ne, shi haka yake gani. Wa sami'tu Aba Ammar ibn Husayn ibn Hurais yaqul, yana cewa sami'tu Waki'an fa zakara nahwahu, ya ambaci kamar wancan hadisi. Idan ka ga an ce nahwahu ɗin nan, lafazi daban amma ma'ana ɗaya, shine nahwahu. Amma idan an ce maka mislahu, lafazin da ma'anan duka ɗaya. Haka Imamu Suyuti ya fassara a cikin Alfiyatul Asar. Akwai bambanci nahwahu da mislahu, lafazi daban ma'ana ɗaya, mislahu kuma lafazin da ma'anan duka ɗaya a hadisi. Shi yasa ba zai maimaita maka hadisin ba. Qala Abu Isa, ya ce wa haka zarawan Mansur, haka Mansurun al-Mu'tamir. Mansurun al-Mu'tamiri shi ma yana daga cikin malamai manya-manya a cikin malamai wanda suka shahara. Ya yi karatu wajen Ibrahimu Nahai, ya yi karatu wajen Abi Wa'il Shaqiqun Salama, ya yi karatu wajen jama'a da yawa. Shi wannan Mansurun al-Mu'tamir, Ayubu Sakhtiyani ya yi karatu wajensa, Shubatunul Hajjaji ya yi karatu wajensa, wa anhu Ayubu wa Shu'ba wa Za'idatun, da waɗansu wanda aka ƙara ma da yawa, wa khalqun. Khalqun nan yana nufi jama'a da yawa ne. Abu Hatim ya faɗa a cikin littafinsa Kitabul Ilal, ko kuma littafinsa Aljarhu wa Ta'dil, wanda ya kasance 030, wanda shi Abu Hatim ya yi game da jarhu wa ta'dil, ya ce ai mutqinun la yakhludu wa la yudallis. Shi fa amicecce ne, bai da ikhtilali, ba abin da ya taba mishi hankali, baya garwaya abu, wala yudallis, baya yin kuma tadlisi. Wannan duk ba harkan shi ba ne, shi Mansurun Mu'tamir. Ajiliyu ya ce amicecce ne, yana da hadisai wanda suka kai 2000, na hawa alfai hadisi, kusa da hadisai 2000 yana da su. To Za'idatu ya ce wani malami wanda ake ce masa Za'ida, sunan wani malami ne, ya ce sama Mansuru 40 sana. A cikin Tuhfatul Ahwazi a nan ya ce Mansur ya yi azumin shekara 40, sannan kuma ya yi ƙiyamun laili a shekara 40 ɗin duka, wa ƙama laila, darruka na shekara 40 ɗin duka yana yin ƙiyamun laili. Ya tabbata kuma a littafin Imamun Nawawi a sharhinsa na Muslim wanda muka gama, ya ce sama 60 sana. A can kuma ya ce ya yi shekara 60 yana azumi, amma ya sumu yauman wa yuftiru yauman, na shekara 60. To ya rasu, ai da yawa ya fi a wannan zamani. Ai tufiya sana, a shekara 132 aka rasa wannan malami. Ya bar duniya a shekara 132. To irin manyan malamai in sun ƙare a ƙarni ta irin 300 na duka. A lokacin 300 nan Imamul Bukhari aka yi su, kafin ka ce shekara 400 manya-manyan nan sun tafi. To ai wa Ubaidatun Babbi, shi kuma mai rauni ne. Shi Ubaidatun Babbi yana da rauni. Ma'abufihi yuktabu hadisi, an ce tare da rauninsa duka ana rubuta hadisansa. Kamar Ibnu Adi ya faɗa a littafinsa Alkamil, shi ma yana magana game da ilmul jarhi wa ta'dil, ya ce tare da raunin sannan duka ba a barin hadisansa, ana iya rubutawa. Allaka lahul Bukhari fardul hadis, hadisi ɗaya Bukhari ya rataya a gare shi ya kawo. An faɗa a cikin Kullasa da kuma Takribun Nawawi, ya ce ba'ifun waqtulida bi akhirihi, mai rauni ne amma ya samu ikhtiladi, taɓin hankali a ƙarshen rayuwarsa. Yawa shi yasa ya samu wannan rauni. Idan mutum ya samu shekaru, ya samu matsala, sai ya daina koyarwa. Idan yana koyarwa zai iya samun wannan mushkila. To sai yake cewa shi Wannan Ubaidatun Albabbi an Abi Wa'il an Huzaifa ibn Yaman misla riwayatil hadis A'mash. Warawa Hammadu ibn Abi Sulaiman, kasa wannan riwaya an samu mai rauni a ciki. To, riwaya ta Hammadu ibn Abi Sulaiman da Asim ibn Bahdalata. To, an Abi Wa'il an Mughira ibn Shu'ba an Nabi sallam, wa hadisu Abi Wa'il an Huzaifa asahu. Kaga maganan Waki'u da maganan shi mai littafi Imamu Tirmizi an samu saɓani. Waki ibn Jarrah ya ce hadisi wanda aka ruwaito game da masu alal kufain ya fi inganci akan hadisi na Mugira wanda Huzaifa ya ruwaito, wancan ya fi. To wannan shi kuma Imamu Tirmizi ya ce shi kuma hadisi na Abi Wa'il ya fi wanda aka karɓo wajen Huzaifa game da yin fitsari yana tsaye, ya ce wannan hadisi shi ya fi inganci. Wa ƙara ya fi inganci, ya ce asahu ya fi inganci. Hadisi na Abi Wa'il ya karɓo wajen Huzaifa shi ya fi inganci a kan hadisi na Mugira. To, wa qad rakhasa qaumun min ahli ilmi, haƙiƙa mutane daga cikin ma'abotan ilimi wanda suke da ilimi sun sassauta fil bauli qa'iman, mutum zai yi fitsari yana tsaye, amma a wurin da bai dace ka zauna ba, wurin da sai tsayuwa ne ya kama, to wannan wurin sai mutum ya tsaya ya yi wannan. Yawa, kamar a jujin nan wuri ne wanda bai dace a ce ka zama a wurin, sai ka tsaya, laruri ya yi a wannan. Amma ba laruri ba haka ka tsaya ka yi fitsari bai da kyau. Qala Abu Isa wa Abidatu ibn Amri as-Salmani rawa anhu Ibrahim Nakhai. Ibrahim Nakhai ya ruwaito wajensa. Wa Abidatu min kibari tabi'ina, yurwa an Abida, ana ruwaito wajen Abida annahu qala, ya ce aslamtu qabla wafatin Nabi sallam bi sanatayn, na musulunta kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da shekara 2. Wa Ubaida kasancewansa sahabi ko tabi'i, wannan ka ai bai faɗa ba, zai iya kasance ya musulunta amma bai ga Annabi ba, nan kuma ya zama me? Ya zama tabi'i. Wa Abidatul Babbi sahibu Ibrahim huwa Ubaidatu Mu'attab na al-Babbi, Mu'attibi ko Mu'attibi al-Babbi, wa yukna Aba Abdul Karim, ana masa kunya da kuma Aba Abdul Karim, shine kunyansa. Babu ma ja'a fil istitari inda alhaja. Idan mutum ya je biyan bukatarsa, in ma ga'idu in ma baulu, ya nemi inda zai biya, ya yi sutura, kada ya yaye kayansa akan jama'a. حدثنا قتيبة بن سعيد قال يتي حدثنا عبد السلام بن حرب، سلام بن حرب عن الأعمش عن أنس بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد الحاجة لم يرفع ثوبه حتى يدنو من الأرض. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi nufin buƙata, bukatan nan imma ga'id wa imma al-bawl, lam yarfa thawbahu, ba zai daga tufansa ba sai ya kusa da ƙasa zai daga tufa. Daga nisa mutum ya daga kayansa ya zo ya sunkuya ba daidai ba ne, sai ya tabbatar ya kai ƙasa sai cire kaya. Ƙala Abu Isa, wannan yana nuna mana laduba yadda mutum zai yi biya buƙata. Ƙala Abu Isa hakaza rawa Muhammad bin Rabi'a an al-Amash an Anas hadha al-hadith. Wa rawa al-Waki ibn Jarrah wa Abu Yahya al-Hammani an al-Amash Sulaiman ibn Mihran. Sulaiman ibn Mihran qala qala Ibn Umar Kana annabi sallama idza arada alhaja lam yarfa thawbahu hatta yatluwa min al-ard. Idan annabi yayi buƙata, idan yayi nufin buƙata, ba zai daga tufansa ba sai ya kusanci ƙasa, ya tabbatar ya kai kusa da ƙasa, nan zai daga kaya. Wakilal hadisai, amma duka hadisan nan guda biyu, wakilal hadisai mursal, mursal ne. Mursal kuma hadisin da aka fadar da sahabi shine mursal. Mursal wanda ya zamanto zahiri, kowa ya sani. Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul gharibu ma rawa rawin saqat. Mursalu dai wanda dai aka fadar da sahabi shine wanda ya zamanto mursal. To lam yasma'il a'mashu min Anas ibn Malik. Wannan ba ya tabbatar mana da cewa hadisin din mursal ba, tunda ya kawo mursal ne wanda ya kasance kuma wanda ya zamanto zahiri. Sulaimanun Mihran shi fa bai ji hadisin nan wajen Anas ibn Malik, ya ji hadisin nan wajen wani ne, sannan kuma ya zo ya cire wannan ɗin ya Anas ɗin, ya nuna ya ji a wurin. Lam yasma Amash min Anas ibn Malik wala min ahadin min ashabi annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ji shi kuma wajen ɗaya daga cikin sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad nazara ila Anas ibn Malik, haƙiƙa ya kalli Anas ibn Malik, wa qala ya ce ra'aytuhu yusalli fa zakara anhu hikayatan fi salah. Shi Amash ya ce na ga Anas, na gan shi kuma yana sallah, ya ambace shi wajen hikaya ta game da sallah, amma ya ji wani abu wajen Anas bai ji ba. Ali ibn Abdullah al-Madini ya ce al-Amash wanda ya zamanto malamin Imam Bukhari, duk malaman Imam Bukhari, Imam Bukhari baya tsoron su kamar yadda yake tsoron Ali ibn Abdullah al-Madini. Duk lokacin da ya je wajensa sabon abu yake samu a wurinsa. Amma duk waɗanda Imam Bukhari ya karatu a wajensu sun juya sun yi karatu a wajensa, amma wannan malami bai yi karatu a wajensa ba, sannan kuma yana tsoronsa, yana ƙaskanta kansa a gaban wannan malami. Al-Amash lam yasma min Anas ibn Malik, inna ma ra'ahu. Abunda Ali ibn Abdullahi al-Madini ya tabbatar, ya ce Amash bai ji wajen Anas, amma tabbas ya ga Anas. Wa annahu iza ra'a inna ma ra'ahu ru'yatan yum bi Makkata yusalli khalfal maqam. Ya ganshi kallo wanda ya ganshi kuma a Makka yana sallah a bayan maqamu Ibrahim. To yauce ya ji a wajensa? Ya ga mutum yana sallah kuma ya tabbatar wannan Anas sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya tabbatar da cewa Amashu tabi'i. Dama wanda ake ce tabi'i wanda ya ga sahabi, ko ka ruwaito wajensa ko ba ka ruwaito wajensa ba, idan ka ga sahabi ɗaya ka zama tabi'i. Idan baka ga sahabi kuma kai tabi'i tabi'i ne. Shine yasa ya tabbatar da Imam Malik shi tabi'i tabi'i ne. Abu Hanifa kuma shi tabi'i ne. A cikin fuqaha, a cikin mazahibul arba'a nan ba wa tabi'i a ciki sai Abu Hanifa. Ahmad ibn Hanbal shi ma ba tabi'i bane, Imam Malik ba tabi'i ba, Shafi'i ba tabi'i ba. Yawa Shafi'i kan ranar da Abu Hanifa ya rasu a lokacin ya aka haifi Imamu Shafi'i. To sannan ya zo ya tarar da Imam Malik, ya yi karatu wajen Imam Malik shi Imam Shafi'i. To Ahmad ibn Hanbal kuma haka ya yi karatu wajen Imam Shafi'i. To fa amma uruqun Amash an Anas fa inna ma yarwiha an Yazid ibn Raqash. Hanyoyin da Amash yake samun hadisai Anas yana ruwaito shi ne ta wajen hanya Yazid ibn Raqash, a wajen yake ruwaito wannan hadisi, a wajen kuma Anas ibn Malik yake karɓa. Kaza fi kitabil marasil, haka ya kawo wajen littafin mursal wanda shi Ibnu Abi Hatim ya wallafa. Kowa yana da littafin da ya wallafa game da mursal nashi.
Yawa, kaman Imam Abu Hanifa, kaman Abu Dawud ya wallafa Kitabul Marasil na Abu Dawud, littafi ne wanda ya tattara hadisai mursal a ciki. To Ibnu Abi Hatim shi ma yana da wannan. Wa Yazidu Raqashi, haza huwa Yazid ibn Abana ar-Raqash Abu Amri al-Basri al-Qasi, zahidun ba'ifun. Malami ne mai ba da isa, malami ne wanda kuma yana gudun duniya, sannan kuma mai rauni ne. Zai iya zamar da kai ya baka tarihi cikakke, kuma za ka gan shi yana gudun duniya, amma ba mutumin da za a ɗauki hadisin ba, yana da rauni. Shine wanda ake cewa Yazid ibn Abana ar-Raqashi. Yawa, qala al-Hafiz Munzir, ya faɗa, Imamul Munziri ya faɗa a cikin littafinsa Talkhis Sunan. Imamul Munziri yana da littafi Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri. Ba'da naqli kalam Tirmizi wa zakara Abu Nu'aym al-Asbahani, ya ce annal A'masha ra'a Anas ibn Malik, tabbas ya ga Anas, ya ga kuma Abdullahi ibn Abi Aufa. A sai ya samu ya ga sahabbai guda biyu, ya ga Anas ibn Malik, ya ga Abdullahi ibn Abi Aufa. Wa sami'a minhuma, shi Abu Nu'aym al-Asbahani shi kuma ya ce ya ji a wajen su ma abun da ya faɗa. Wallazi qalahu Tirmizi huwa al-mashhur, amma maganan da Imamu Tirmizi ya faɗa a cikin littafinsa ya ce shi Amash bai ji wajen Anas, wannan magana fa shi ya fi shahara. Ka ɗauki wannan magana, ka bar maganan da Abu Nu'aimi al-Asfahani yake faɗa. Abu Nu'aimi al-Asfahani abun da ya faɗan nan ba ɗauka ba. Intaha. Wal Amash ismuhu Sulaimanu Mihran. Amash sunan shi Sulaimanu Mihran, amma yana daga cikin malaman da suke yin tadlisi. Abu Muhammad shine kunyansa, amicecce ne kuma mahaddaci ne game da hadisi, kuma arifin bil qira'a, ya san Qur'ani, kuma yana da tsantseni, amma walakinahu yudallis, illan shi ɗaya ne, yana yin tadlisi, amma an ce ya tuba ya bari. Shi yasa Imamul Bukhari ya ɗauka ya sa shi a littafinsa. Su malaman guda shida ne suna yin tadlisi amma sun bari, an ɗauke su an sa su a cikin Bukhari, a cikin Muslim, duk za ka same su. Shine Sufyanu ibn Uyayna, Sufyanu Sauri, a Amashu, da Qatada ibn Di'ama, da Hushaym ibn Bushair, da Walidu. Waɗannan guda shida suna yin tadlisi amma sun daina, sun tuba. Imam Bukhari ya sa su a littafinsa wanda ya kasance ingantaccen littafi sahihi nashi. To, wa huwa min singari tabi'ina, an tabbatar da cewa A'mashu yana daga cikin ƙananan tabi'ai allazina ra'au wahidan wal isnain, sun ga sahabi ɗaya ko kuma sahabi biyu. Idan ka ga sahabi ɗaya ko sahabi biyu, ka kasance kai singaru tabi'ina ne. Wanda ake ce kibaru tabi'ina nan, wa'anda suka gani sahabbai da yawa bila adadi, ko ka ga sahabbai 10 ko ka sahabbai biyar, shida, to wa'annan ka kasance daga cikin manya, kuma ka yi karatu a wajensu, ba ganin su kawai. Yawa, idan ya tabbata ka gan su ma kawai, amma ka gan su a kai karatu ma, wannan zai a tabbatar maka da cikin lallai kana cikin manyan tabi'ai. Yawa, walam yasbut li ba'dihim as-sama'u min as-sahaba, amma bai tabbata ɗayansu ya ji wajen sahabbai, babu wani wanda ya ce lallai shi ya ji a wajen su radiyallahu anhu. Wulida sana, an haife shi a shekara na 61 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hijira na da shekara 61 aka haifi Suleiman ibn Mihran, shine Amash. Amash na abin da ya sa aka ce masa Amash, dare baya gani amma da rana yana gani, shine Amash. Me ake cewa da Hausa? No, shine a shekara 148 a lokacin ya bar duniya shi Amash. Yake cewa Abu Muhammad Al-Kahiliyu wa huwa maulalahu. Qala Amash, ya ce kana abi hamilan fa warasahu Mashruq.
A'mashu sunansa Sulaiman ibn Mihran. Abu Muhammad al-Kahili kuma shine maulalahu, wanda ya jibance su, ma'ana ya mallake su. Nisbatu Amash, ana danganta shi wajen ƙabilar Kahilu. Me yasa ake danganta shi wajen? Ta jiha annahu maulalahum ne, shi fa wajen jibantaka da su, ba wajen jiha annahu minhum, ba wajen yana cikin su ba ta sulbiya, ba wajen tsatson su ba ne, don ya zamanto cikin waɗanda aka ƙyanta su ne, waɗancan ne suka ƙyanta shi. To shi yasa ake danganta shi wajen, ba lallai shi an haife shi a waɗancan ba. Yawwa, Ibn Salah ya kawo a cikin muƙaddima nashi, ya ce a cikin nau'i na 64, domin littafin Ibn Salah muƙaddam nashi yana faɗa akan nau'i nau'i ne. Nau'i na 61 game da ma'arifatul mawali minar ruwati da kuma malamai. Ya ce to wannan yana daga cikin ahammu mutum ya san maganan mawali, wa'anda ake danganta wajen ƙabila, wa'anda ake kawo siffansu. To yana gaya maka Amash kana ya kasance, kana abi, babana ya kasance hamilan, babansa ya zama hamilan nan wanda aka ɗauke shi ana renonsa, wani ne ya ɗauke shi yana renonsa, ya girma a wurinsa. Fawarrasahu Masruku, Masruku ya ce zai iya yin gado. Idan mutum ya ɗauke ka ya girmar da kai, za ka iya gadonsa. Haka dai Masruku ya bayar da wannan fatawa, amma ta saba akan masaban Malik. Tun ba kai ba ɗansa ba ya ce ka shiga cikin gado, ai waɗannan ba su yarda ba, za ka samu hanyar gado. To amma a ƙa'idan Masruqun al-Aidai ya gadar masa, ya ce zai iya yin gado. To maganganu da yawa aka faɗa game da wannan a cikin wannan sharhi, ya yi maganganu a kansa da yawa. To shi Masruqun al-Aidai kuma abun da ya sa aka ambace shi Masruqun al-Aidai, shi kuma summiya Masruqan bi annahu saraqahu insanun fi singarihi, wani ne ya sace shi tun lokacin yana ƙarami, sun mawujida, daga baya aka gane shi, da aka gane shi sai aka ambace shi Masruqu, wanda aka sace, sunan sai ya zauna Masruqun nan wanda aka sace shi ne. Ismu menene? Ismu maf'ul. Sai ya ce ma alimtu ahadan kana atlabal ilmin minhu. Duk malamai da yawa suka yabi shi Masruqu din, sun ce ba su ga mutum ɗaya wanda ya fi neman ilimi kamar Masruqu ibn al-Aidai, yana neman ilimi. Ibrahimu Naka ya faɗi haka, Sha'abiyu ya faɗi haka. Sha'abiyu ya ce ai bai taɓa ganin mutumin da ke neman ilimi kamar Masruqu. Wa kana a'lamu bil fatwa, ya fi sanin fatawa akan malamin da ake cewa Shuraihu. Shuraihu kuma yana ba shi shawara. Masruqu kuma la ya hataju ila Shuraihu, baya bukatan Shuraihu, baya biye masa, don shi ya fi shi ilimi. Yawa Masruqun al-Aidai. Babu ma ja fi karahati istinja'i bil yamin, abinda ya zo wajen yin tsarki da hannun dama. A harkan yin tsarki kada hannun dama ya shiga, wannan nahayu wanda ya kasance karaha, makruhi ne. To haddasana Muhammad ibn Abi Umar al-Makki. Kasan nahayun nan akwai nahayu karaha, akwai nahayu tanzihi, akwai nahayu taharimi. To qala ya ce haddasana Sufyan ibn Uyayna an Ma'mar an Yahya ibn Abi Kasir an Abdullah ibn Abi Qatada an Abi Qatada al-Haris ar-Riqi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an yamassa ar-rajul zakarahu bi yamini. Annabi ya hana mutum ya taba azzakarinsa da hannunsa na dama. Wannan ya tabbata, Imamu Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisin da yake cewa, babi da yake cewa la yumsiku zakarahu bi yaminihi idza bala, kada mutum ya riƙe azzakarinsa da hannun dama idan ya fitsari, kada hannun dama ya shiga. To wannan hani Aka ce inna annan nahyi mutlaq an masi zakari bil yamin kama fil babi qablahu mahmulun ala al muqayyad bi halatil bawli, a lokacin fitsari, fa yakunu ma adahu mubahan, amma ba lokacin fitsari zai halatta. Babul ulama, waɗansu malamai sun ce mamnu'an, an hana, li'annahu naha an zalika ma'a mazinnatil haja fi milki fi tilkal hala. Yawwa. Ko kuma aka ce an hana wannan hani, an keɓance shi ne a lokacin fitsari, amma akan majas. Li Ɗalq ibn Ali, domin akwai hadisi na Ɗalq ibn Ali kuma ya zo game da wanda ya taɓa azzakarinsa, hina sa'alahu an masi zakar, ya tambayi Annabi game da taɓa azzakari. Annabi ya ce inna ma huwa bud'atun minka, idan ka taɓa azzakarinka alwalanka bai warware ba, wannan tsokan nama ne a gare ka, don haka alwala bai warware ba. Ita hadisi Ɗalq ibn Ali da hadisi Busratuna bintu Safwana, waɗannan hadisai guda biyu shi Imamu Tirmizi zai mana maganan su a gaba, wanda ya je tambayi Imam Bukhari, Imam Bukhari ya warware masa. Amma dukkan su guda biyu Imam Bukhari bai kawo su ba. Ya ce Imam Bukhari abin da ya ba Imamu Tirmizi amsa, ya ce gwanda hadisi na Busratu bintu Safwan ya fi inganci a kan hadisi na Ɗalq ibn Ali. Ya fi hadisi Ɗalq ibn Ali. Kuma akwai nasiku da mansuku a wannan hadisa. Hadisi na Ɗalq ibn Ali ya faru ne a lokacin da Annabi sallam ya dawo Madina yana gina masallacinsa. Sai ya zo ya tambaye shi, ya ce masa, idan na taɓa magana taɓa azzakari, idan na yi alwala na taɓa azzakarinsa. Annabi ya ce ai sokan nama ne gare ka, ba wani abu ba ne, alwala bai wara ba. Da ya tafi a lokacin fathu Makka, Busratu bintu Safwan da ya tambayi Annabi, Annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda. Wannan hadisi na fathu Makka da Busratu bintu Safwan ya shafe hadisi na Ɗalq ibn Ali. Aga hadisi na Ɗalq ibn Ali ya zamanto mansuku, wanda ya shafe shi kuma wancan in ya shafe wannan. Yawwa. Amma shi Imamul Bukhari duka ya ce dama dama, wanda take da dama dama, yawwa, yana da sauƙi wajen riwayan, ba inganci ba ta can, ba kaman hadisi na Busratu bintu Safwan, a ɗauke ta, ita tafi akan sauran. Yawwa. Wal hadisu allazi ashara ilaihi sahihun. To, ya ce wa fil babi, a wannan babi, a game da wannan hadisi, a cikin wannan babi an tarar da hadisi wanda aka karɓo an Aisha da kuma Salmanul Farisi da Abi Huraira da Suhail ibn Hunayf, duk sun kawo hadisin da Annabi ya hana mutum ya taɓa azzakarinsa da hannun dama. Sai dai Imamu Tirmidhi ba zai kawo maka matanin hadisi ba, ya maka ishara waɗannan hadisan duka Aisha da Salmanul Farisi da Aba Huraira da Sahal ibn Hunayf da sahabbai ne. Qala Abu Isa, ya ce haza hadisun hasanun sahih. Hadisin nan hasanun sahih, ya kawo ka'idansa, wanda kuma ya kawo shi akan jarrabawa malamai. Malaman da suka gabata da malaman da suka zo baya sun kasa gane wannan matsala. Me ake nufi da hadisun hasanun sahih? Wa Allahu alam. Imamu Tirmidhi ya jefar da shi don ya jarrabi malamai, kuma ba su samu cin jarraba wannan har yau. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wa Abu Qatada al-Ansari ismuhu al-Haris ibn Ri'i, wal amalu ala haza inda ammati ahli ilmi. Yin aiki akan wannan a wajen mafi yawan malamai ma'abotan ilimi, abunda suka tafi fa, karihul istinja'a bil yamin, sun ƙi yin istinja'i da hannun dama. Wa kada yi istinja da hannun dama, amma sun yi maganganu da yawa akan wannan. Su ce maka nahayu mutlaq massu zakar bil yamin, wani ya ce maka nahayu khasi. Yawa, wannan hani ka ai kasu ne, wannan hani ai mutlaq ne, har ba wajen yin wannan ma an hana. Yawa, babul istinja, ba wajen istinja'u kaɗai ma an hana, shine nahayu wanda ya kasance mutlaq.
Nahayu kasu kuma wanda ya kasance ta ɓangaren wannan ne kawai aka hana. Babul istinja bil hijara, za a yi tsarki da duwatsu. Haddasana Hannadu bnu Sarri qala, ya ce haddasana Abu Muawiya an al-A'mash Sulaiman ibn Mihran an Ibrahim an-Nakhai an Abdurrahman ibn Yazid qala, ya ce qila, aka ce li Salman al-Farisi, qad allamakum nabiyukum sallallahu alaihi wa sallam kulla shay'in, annabinku ya sanar da ku kowane abu, hatta al-khira'a, har khira'a ma ya sanar da ku. Khira'a shine yin wannan hatta al-khira'a. Abun da yake nufi da khira'a, ya ce ai al-khira'atu bi kasri al-kha'il mu'jama wa takhfif ar-ra'i wa bil maddi, huwa ismun li hay'ati al-hadath. Har maganan najasa, maganan tsarki, yadda za a yi tsarki ma annabinku ya sanar da ku. Zatin tsarki, zatin najasa da kanta annabi ya koyar da ku yadda za ku yi da shi, shi ma annabinku ya koyar muku. Faƙala Salmanul Farisi, ya ce ajal, na'am, ya koyar da mu game da yadda za mu yi da harkar najasa, yadda za mu yi tsarki, annabi ya riga ya koyar da mu. Wannan magana da ka faɗa gaskiya ne, haka yake. Ya ce masa na'am. Ajal ɗin nan ma'anansa na'am, ya tabbatar masa haka ne. Sai ya ce masa nahana an nastaqbil al-qibla bin ga'idin aw bi baulin, ya hana mu mu fuskanci al-qibla da ga'id ko kuma da baul, wa aw an nastanjiya bil yamin, ko kuma mu yi tsarki da hannun dama, duk ya hana. Aw yastanjiya ahaduna bi aqalla min salasati ahjar, ɗayan mu ya je tsarki ƙarancin ƙasa da duwatsu uku, ya yi amfani da duwatsu uku, kada ya yi amfani da ƙasa da duwatsu uku. Au nastanjiya bi rajil, ko kuma mu je mu yi tsarki da kashin dabba, au bi azmi, ko kuma mu je mu yi tsarki da ƙashi. Duk wannan annabi ya hana. Abin da ya sa ya hana da ƙashi, abincin aljanu ne, don haka kada ka yi amfani da shi a wajen tsarki. Ita ƙashi da kake gani, idan dare ne ka ci ma, kada ka jefar da shi haka, don aljanu suna buƙata, sai dai ka ajiye, kada ka je ka taɓa matsala tattare da kai, ka samu matsala da shi. Don haka ka kula da shi. To kana jefar da shi suna ci. A lokacin da kake jefar da shi, ka je ka jefar akan ƴaƴansu ko akan wani abu nasu, kaga ka tsokane kanka. Don haka sai ka lura da shi. Yawwa, ita ƙashi abincinsu ne. Ƙala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce wa fil babi, a cikin wannan babi akwai hadisi an Aisha da Khuzaimah ibn Sabi da Jabir ibn Abdullah da Khallad ibn Sa'ib, na Khallad ibn Sa'ib an abihi, ya karɓo wajen babansa. To qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce hadisu Salman fil bab hadisun hasanun sahih. Ya kawo ka'idan shi, shi kaɗai ya san wannan ka'idan shi. Wa huwa qawlu aksari ahli ilm, wannan shi yafi yawa a wajen ma'abotan ilimi, min ashabin nabi sallallahu, daga sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suka fara, wa man ba'da, da wanda suke bayan su. Ra'au, sun gani, annal istinja'a bil hijara, yin tsarki da duwatsu, yuzzi'u, ya wadatar, wa illam yastanji bil ma, ko da bai yi amfani da ruwa ba, ko da bai yi tsarki da ruwa, ya wadatar. Iza anqa asaral ga'i, idan ya tsarkaka alaman wannan ga'i din ya tafi, ba hayan ya tafi, wal bauli, da fitsari duka ya tafi. Wa bihi yaqulu Sauri, haka Imamu Sauri yake faɗa, shine Sufyanu Sauri yana faɗan wannan. Wamnun Mubarak, da Abdullahi ibn Mubarak shi ma ya faɗi haka, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaq ibn Rahawayhi, duka sun faɗa. Waɗannan mutane, Ishaq ibn Rahawayh yana da masaba, masaban ya tafi ne, Bai shahara ba kamar sauran masabobi. Waɗannan masabobi sun tafi ne, irin Abdullahi ibn Mubarak, irin Imam Sufyanu Sauri, duk suna da masabobinsu wanda kuma daga baya an daina amfani da su. Yawa. Wani hadisi? To, babu alfara. Sai babu wani babu ma ja fil istinja'i bil hajarain, abunda ya zo yin tsarki da duwatsu biyu. Shin za ka yi amfani da duwatsu biyu ne ko kuma sai duwatsu sun kai uku? Shine abin da za mu fahimta a cikin wannan babi. Haddasana Hannadu Nusarri wa Qutaybatu Sa'id qala, sun ce Hannadu Nusarri ya karantar da Imamu Tirmizi, Imam Tirmizi da Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibnu Majah. Malamai da yawa sun yi karatu wajensa, amma Imamu Bukhari bai yi karatu a wajensa ba. Shi Hannadu Sarri, Hannadu Sarri, Imamu Bukhari bai yi karatu a wajensa ba. Wa Qutaybah ibn Sa'id, shi kuma malami ne wanda ya karantar da Imamu Bukhari, ya karantar da Imam Muslim, ya karantar da Imamu Tirmidhi. Dukkan su biyu nan qala, sun ce haddasana Waki ibn Jarrah an Isra'ila an Abi Ishaqa an Abi Ubaidata an Abdullahi ibn Mas'ud qala, ya ce kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li hajatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita don biyan bukatansa, imma ga'id wa imma baul. Faqala, ya ce iltamis li salasata ahjar. Kai Abdullahi ibn Mas'ud, ka nema mini duwatsu guda uku. Idan kaga an kawo Abi Ubaida, aka kawo Abdullahi aka sake, to Abdullahi ibn Mas'udi ake nufi. Idan kaga an kawo Nafi'u aka kawo Abdullahi, ana nufi Abdullahi Ibn Umar. Kowa da almajirinsa. Idan ka san almajiran, ko da an sake sunan mutum ba zai kawo maka mushkila. Yawa, iltamis li salasata ahjar, ka nema mini duwatsu uku. Kala, ya ce fa ataituhu bi hajarain, sai na kawo masa duwatsu biyu wa rausa da kuma kashin dabba. Fa akhadha hajarain, annabi ya ɗauki duwatsu biyu, wa alqa rausa, sai ya jefar da wannan kashin dabba. Wa kala, ya ce inna hariksun, ita wannan din tana da najasa. Kashin dabba kuma ya za ka yi tsarki da shi? Ko da ya bushe ba zai tsarki ba. Shi ma inna hariksun, annabi ya ce wannan najasa ne. Kaza waƙa ha huna bi kasr ra'i wa iskanil qafi, hiya lugatun. Wannan luga ne game da najasa ake nufi. Ariksu arraji, arraji kuma ana nufin kashi ne, kamar yadda wani kuma ya fassara ya ce wa ila ariksu arraji'u ya fassara shi. Wa arraji'u raddun min halati min hibalati tahara, min halati tahara ila halati najasa. To qalahu al-Khattabi wa ghayruhu, wal aula an yuqala raddun min halati ta'ami ila halati ras, kaza fi Fath al-Bar. To qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce wa hakaza rawa Qais ibn Rabi. Duk lokacin da ya kawo hadisi sai ya kawo maganarsa, ga abun da hadisin nan, ga yadda wane ya ruwaito, don yana da ilimin ne shi yasa yake kawo wannan. Yana da ilmul jarhi wa ta'dil, don yana da Kitabul Ilal shi Imamu Tirmidhi, kuma yana amfani da shi a cikin littafinsa. Yace haka dai Qais ibn Rabi ya ruwaito wannan hadisi an Abi Ishaqa an Abi Ubaida an Abdullahi nahwa hadisi Isra'il. Wa rawa Ma'mar wa Ammar ibn Ruzaiqin an Abi Ishaq an Alqamata an Abdullahi ibn Mas'ud. Yace hadisi an samo shi ta wannan hanyoyi. Ga hanyar farko ya kawo maka da mataninsa, sannan ya sake nemo maka wani hanya daban wanda kuma Alƙama shi ma ya ruwato wajen Abdullahi ne. A can kuma Abi Ishaqa ya ruwato shi har ya kai ga can.
وروى زهير عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه الأسود بن يزيد عن عبد الله بن مسعود. An sake samu wajen hanya Aswad ibn Yazid ya karɓo wajen Abdullahi ibn Mas'ud. وروى زكريا بن أبي زائد عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد عن الأسود بن يزيد عن عبد الله بن مسعود. وهذا حديث فيه اضطراب. Hadisin nan an samu ittirabi a ciki. Me ake nufi da ittirabi? Shine saɓani. Wa zukhtilafin sanadin aw matnin muqtaribun inda uhailil fanni. Duk wata hadisin da aka samu saɓani wajen mataninsa ko wajen sanadinsa, wannan shine muqtarib. Me Imam Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa? Yace muqtaribun ɗarihu, duk wata hadisin da ya zama muqtaribu a jefar da ita. Yawa, muqtaribu sai ya tabbata hadisin ingantacce ne, amma maganan da aka kawo a ciki aka samu saɓanin lafazi. Wannan za a iya yarda da wannan, domin Imamu Suyuti ya karantar da muqtaribu wanda kuma ya inganta a cikin littafinsa Alfiyatul Asari. Ya ce hadisi na wanda mutumin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi don bai son wannan matan ya bashi ya aura. Annabi ya ce to zawwajnakaha bima ma'aka min alquran. A wata riwaya Annabi ya ce ka je ka koyar da ita. A wata riwaya ya ce ka, aka ce ya zai zama abu haka? Kuma hadisi da aka bi hanyoyinsa sai aka samu hadisin ya inganta. Sannan kuma lafazinsa aka zo aka samu lafazi kuma akwai itirabi, akwai saɓani. A wani riwaya an da karantar da ita sura 20, a wata riwaya da abun da yake tare da kai a Qur'ani, a wata riwaya ka je ka sanar da ita. To waɗannan riwayan nan lafazinsa Imam Bukhari, Imam Malik, Imam Suyuti ya ce gashi nan tana da itirabi kuma hadisin ya inganta. Irin hadisan ɗin ya tattara ya kawo yi misali, ana samun ingantacce sannan kuma a samu itirabi a wuri, amma ta ɓangaren lafazi. Amma itirabi idan ta kasance a wajen sanadi, to zai sa hadisin a jefar da ita domin akwai saɓani. Itirabi yana iya faruwa a cikin matani. Inna fil mali haqqan siwa zakati. Inna fil mali haqqan siwa zakati. Laysa fil mali haqqun siwa zakat. A nan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai haƙƙi a dukiya banda zakka. A wancan kuma Annabi ya ce babu wata haƙƙi a cikin dukiya koma bayan zakka. Zakka ne kaɗai shine haƙƙi a dukiya. Kaga nan hadisi ta zo a lafazinsa ta samu ittirabi, sannan kuma a mataninsa ma, a sanadinsa ma ta samu itirabi. Ga mataninsa ya samu itirabi, sanadinsa ya samu itirabi, sai aka ce a jefar da shi. Imamu Suyuti ya ce hadisin nan kada a jefar da shi haka. Shi yana da wata bayaninsa wanda zai yi jam'u bainal hadisai ne, ya haɗa tsakanin hadisai biyu sannan kuma su ba da ma'ana. Sai ya yi jam'u bainal hadisai ne nashi, ya ce to inna fil mali haqqan siwa zakati, akwai wata haƙƙi a cikin dukiya banda zakka. Sai ya ce sadaqatu tadawu'i. Sai ya sake ce laisa fil haqqi, laisa fil mali haqqun siwa zakat. Sai ya ce wannan kuma sadaqatul mafruḍa, zakka wanda ta kasance farilla babu a cikin dukiya sai wannan wani ba wani abu wanda ta kasance farilla sai zakka ne kawai a cikin dukiya. To wannan kaga yayi jam'u bainal hadisai ne kuma sun ba da ma'ana. Shi Imamu Suyuti yayi haka. Kamar yadda shi hadisi na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka taɓa zakarinka tsokan nama ne a gare ka, sannan kuma a can ya ce man masa zakarahu falyatawadda. Can ɗin waɗansu suna so su haɗa jam'in ɗin, sai suka ce ai ba zai haɗu jam'i ba, tunda ya tabbata an samu wancan shine farko, wannan ya zo ya kasance ƙarshe. Na Ɗalƙ Ibnu Ali wanda Annabi ya ce tsokan nama a wajensa, shi wannan hadisi shine na farko wanda ya zo ya tarar da Annabi yana gina masallaci. Wannan Busatu bintu Safwan kuma ranar Fathu Makka yayi. To na haka na hadisi Busatu bintu Safwan ya shafe wancan, tunda an tabbatar da nasku da kuma mansuku, wannan kam ba maganan jam'u bainal hadisai ne, kada a haɗa. A ce wai idan ya taɓa azzakarinsa ɗin ya tashi, wannan alwalan zai warware. Idan kuma ya taɓa da kaman sauran kaya ba wani abu, To wannan ba zai aurare ba, wannan duk bai taso ba, an yi ta bayanai a cikin sharha. To don haka a bar jam'u wancan kam, a ɗauki nasikh wal mansukh a ɓangaren hadisi in yafi. Haddasana Muhammad ibn Bashar al-Abdi qala ya ce haddasana Muhammad ibn Ja'far qala ya ce haddasana Shu'bah ibn al-Hajjaj an Amr ibn Murrata qala ya ce sa'altu Aba Ubaida tamni Abdullah hal taskuru min Abdullahi shay'an, shin zaka ambata wani abu wajen Abdullahi ibn Mas'ud? Qala ya ce la, ba abin da zan ambata. Qala Abu Isa, shine Imamu Tirmidhi, ya ce sa'altu Abdullahi ibn Abdurrahman ayu riwayati fi hadha alhadith. Shi Imamu Tirmidhi ya je samu Abdullahi ibn Abdurrahman ya ce waɗansu wani riwayoyi ne a wannan hadisi wanda aka karɓo je Abi Ishaqa wanda tafi inganci game da wannan hadisi. Ya ce wa sa'al falam yagbi fihi bi shay, bai warware komai ba, ba abin da ya hukunta. Falam yagbi fihi bi shay, bai ce wancan yafi wannan yafi. Wasu altu Muhammad, waye ne Muhammad? Shine Imamu Tirmizi, Imam Bukhari. Idan ka ji Imamu Tirmizi ya ce maka ya tambayi Muhammad, to Muhammadun Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba shine Imamu Bukhari. Ya je tambayi malaminsa Imamu Bukhari ya game da waɗannan riwayoyi ne an haza, falam yagbi fihi bi shay. Imamu Bukhari bai hukunta wani abu ba. Wa ka'annahu ra'a hadisa Zuhair, kaman yana ga hadisin Zuhair an Abi Ishaq an Abdurrahman ibn Aswad an Abi an Abdullahi ibn Mas'ud ashba, ya fi yin kamanni. Wa ba'ahu fi kitabil Jami, Imam Bukhari ya sanya shi a cikin littafinsa Aljami wanda ya kasance ingantacce wanda ake cewa Sahihul Bukhari, ya kawo shi a babu la yustanja bi rausi, wannan hadisi ne. To qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce wa asahhu shay'i fi haza indi hadisu Isra'il, abun da ya fi inganci a wajena ni Imamu Tirmizi a ra'ayina hadisi na Isra'il ya fi, da kuma hadisi Kaisu an Abi Ishaqa an Abi Ubaida an Abdullahi, li anna Isra'ila asbatu, domin ya fi aminci. Asbatun nan ya fi tabbaci, yana nufi da asbat da ahfas, wannan duka wajen ɓangaren ta'adilu da mutkin duka ɓangare ne na ta'adil, addalta mutum ana nufi shi ya fi inganci, ya fi kiyayewa li hadisi Abi Ishaq min ha'ula ya kan waɗancan, ya fi tabbaci, ya fi wancan hadisi. Wa tabahu ala zalik, kai sunu rabi ya bi shi akan wannan, ya ce kai abunda Imamu Tirmidhi ya faɗa nan daidai ne fa, shi ma ya bi. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce wa samitu Aba Musa Muhammad ibn al-Musanna yaqul, yana cewa samitu Abdurrahman ibn Mahdi yaqul, yana cewa ma fatani allazi fatani min hadisu Sufyan as-Sawri, ba abin da ya tsere mini kama abin da ya tsere mini kaman hadisi na Sufyanu Sauri ya tsere mini an Abi Ishaq. Illa menene ya fara? Eh? Illa lima ittaqaltu bihi ala Isra'il, sai dai abin da na dogara da shi akan Isra'il, li'annahu kana ya'ti bihi atamma, don ya kasance yana kawo hadisin nan cikakke, wancan kuma baya kawo shi cikakke. To shi yasa ya ce to wancan ya tsere masa. Wa qala Abu Isa ya ce wa Zuhairu ibn Abi Ishaqa fa laysa bizaka. Idan an ce maka laysa bizaka nan ta ɓangaren jarhu, bi ma'ana ya raunana shi. Abi Ishaqa ba mutumi ne na can can, laysa bizaka nan ba mutumi ne wanda ya cancanta. Ya kawo masa alama na jarhu na raunana shi, li'anna sama'ahu minhu bi akhira, jinsa a wajensa ƙarshe ƙarshe ne ya ji a wajensa, ma'ana yana tattare da illa, bai son ya haɗi illansa kai tsaye ko ya faɗi laifinsa kai tsaye, sai ya ce laisa bi zaka, laisa huwa, laisa bi qawi.
Waɗannan duka ɓangare ne ta wajen raunana mutum. Ka faɗi mutum sai a ce kai mutumin namu ba wanda ya sheshenta a nan ba fa. Kala ya ce wa sami'tu Ahmad ibn Hasan at-Tirmizi yaqulu sami'tu Ahmad ibn Hanbal, ya ji Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa inna sami'tu al-hadisa, inna ne inna, iza sami'ta al-hadisa an Za'idata wa Zuhairina fala tubali alla tasma'ahu min ghairihima illa hadisa Abi Ishaq. Idan ka ji hadisi wajen Za'ida da kuma Zuhairu, kada ka damu idan baka ji shi wajen waɗansunsu ba, sai dai hadisi na Abi Ishaq. Domin wa Abu Ishaq kuma ismuhu Amru ibn Abdullahi As-Subai'i Alhamdani. Shi ma ai a maganan da ya faɗan nan akwai abin da yake nufi. Wa Abu Ubaida ibn Abdullahi ibn Mas'ud lam yasma min abi, shi ma bai ji wajen babansa ba. Wala yurafu ismuhu, ba a san sunan shi ba. Hadisin ya zama mai majhulu. Yawa, wanda ba a san sunan shi ba, an rasa sanin sunan shi, to bai inganta ba ne. Yawa, ba a san shi ba, ya zama majhul, majhulul hal, ba a san yanayinsa ba, shi yasa bai kawo shi ba. Sa'altu Aba Ubaida. To za mu tsaya a nan ko?